Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu yanzu wata sabuwar sanarwa ta fita wacce yake nunawa da cewa hakikanin gaskiya har yanzu Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ECOWAS na Najeriya kuma, ya tabbatarwa da duniya cewa har yanzu yana nan kan bakarsa na ganin cewa an yaƙi sojojin ƙasar Nijar. Sakamakon yanayi ne da ya jawo haka, duba da yanayin yadda ake hange da ganin cewa sojojin ƙasar Nijar ɗin ai sun yi taurin kai a dangane da abin da aka buƙace su da su yi su yi. Sai dai wani al'amari ne yake ƙara bayyanuwa a yanzu haka, yayin da ake ganin cewa ana nema a toshe can, sai kuma can ɗin take neman ɓallewa. Lallai babu shakka al'ummar Najeriya da kuma al'ummar Nijar ɗin gabaki ɗaya ba sa goyon bayan wannan yaƙi da za a yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma wani sabon al'amari ya nuna cewa su sojojin ƙasar Nijar ɗin sun nemi kariya ta kowane ɓangare, duba da yanayin yadda suka nemi haɗin gwiwar waɗansu gaggan ƙasashe waɗanda suke Afirka da kuma ma waɗanda ba Afirka ba, da kuma irin wani mataki da suka gindaya na idan dai har lalle an yaƙe su, to lalle fa babu shakka za su zartar da hukuncin abin da suka ga dama akan shugaban ƙasan da yake riƙe a hannunsu, wato Muhammad Bazoum ɗin, wanda suke tabbatarwa da duniya cewa idan dai har aka yi yunƙurin yaƙar su, to ko makawa babu sai sun kashe shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum. Yana da dai kyau mutane su gane cewa yanzu ya tashi daga matsayin juyin mulki ya koma matsayin garkuwa da shugaban ƙasa. Kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin irin katankatanar da take cikin wannan lamari, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika wannan lamari ya ba da mamaki wajen ganin cewa mai girma shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS na ƙasashen Afirka, Bola Ahmed Tinubu, ta yadda ya kafe ya kuma jajirce wajen ganin cewa dole babu abin da zai hana a yaƙi wannan ƙasa ta Nijar, duba da irin waɗansu ayyane-ayyane da ya yi da kuma zargin ƙasar akan cewa a yanzu haka tun da har ta bayyana wannan sanarwa kuma ta fitar da ita akan cewa sai in dai aka yaƙe ta, to lalle fa sai ta kashe shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Muhammad Bazoum. Wannan ya ba da tabbacin cewa ba juyin mulki suka yi yi mai ba, dama sun niyyar su garkuwa da shi ne. Duka wanda ya garkuwa da wani, to haƙi ya tabbata kuma ya wakana kuma ya zama wajibi a ce an yaƙe shi. A don haka tana ganin cewa yaƙar ƙasar Nijar ba wani kuskure ba ne kamar yadda mutane suke tunani. Sai dai a wani ɓangaren ana ganin cewa akwai wasu ƙudure-ƙudure da shugaban ƙasar Najeriya ya sa a ransa kuma shugaban ECOWAS ɗin na ƙasashen Afirka. Duba da yanayin haka ne yake nema ya cinwa gaci a dangane da yaƙar ƙasar Nijar ɗin. Amma ko shakka babu mutanen da suke ƙasar Nijar da waɗanda suke ƙasar Najeriya suna ta nuna halin Allah wadai dangane da wannan ƙuduri na Tinubu kan dagewa sai an yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Duba da yanayin yadda suke cewa yana da kyau ya duba mu'amala da kuma alaƙar da take ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, ta yanayin yadda aka zama uwa ɗaya uba ɗaya, kuma in dai akwai mutane a ƙasar Nijar, to lallai fa babu shakka 'yan Najeriya ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke da yawa da kaso a cikin Nijar ɗin. Haka zalika in dai akwai mutane a ƙasar Najeriya, to babu shakka 'yan Nijar suna ɗaya daga cikin waɗanda suke da kaso da yawa a ƙasar Nijar ɗin. Najeriya. Lalle babu shakka waɗannan abubuwa sun kai sun kawo ga mutane sun fara fassara hakan da rashin imani in dai aka daure sai an yaƙi. Sai dai fa wani ɓangaren ana ganin cewa shi Tinubu ba wai zai yi ba ne a matsayinsa na ɗan Najeriya ko kuma matsayinsa na mai bin ra'ayin talakawan Najeriya a matsayinsa na shugaban ƙasa. Wannan ba wai zai yi ba ne a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya, zai yi ne a matsayinsa na shugaban ECOWAS ta Najeriya da kuma ƙasashen Afirka baki ɗaya. A don haka kaga babu mutumin da yake da hurumi wajen ganin cewa ya je mai magana akan abin da yake neman aiwatarwa, sai dai kawai namu kallo da kuma addu'a Allah Ubangiji ya fidda a'i da karogo ya kuma sa mu dace ya hana wannan ƙuduri da ake neman yi na yaƙi.